Malam Ibrahim, ga wata tambaya da zan iya maka akan waɗannan fasihan mawaƙa guda biyu. Wato duba da irin yadda suke ba da gudunmawa sosai da sosai a masana'antar na ta Kannywood, kuma sun iya waƙa sosai da sosai, kuma suna ba da gudunmawa yadda ya kamata. Wato Umar M Sharif da kuma Nura M Inuwa. A tunaninka waye gwani, kuma waye jarumi, kuma waye fasihi? A raɗin kanka waye ne fi burge ka a cikinsu? Umar M Sharif ne ko kuma Nura M Inuwa?
Eh to, ni dai gaskiya a nawa ra'ayin Umar M Sharif, saboda shi Umar M Sharif in dai har zaka tsaya ka saurari waƙarsa sannan kuma ka ji, zaka ga ana sa salo, sannan kuma ana sa darussuka daban-daban. Amma kuma shi Nura M Inuwa, gaskiya shi ma dai Nura M Inuwa gwanina ne, domin kuma ya iya waƙa sosai da sosai, kuma yana sa darasi da dama sosai da sosai a ra'ayina fa. Amma kuma ni Umar M Sharif ya fi burge ni sosai da sosai saboda wasu abubuwa da ɗan kaɗan kaɗan.
To, duba da ra'ayinka da kuma ra'ayin mutane. To, kada ka manta cewa fa Nura M Inuwa sarki ne kuma yana ba da gudunmawa yadda ya kamata. Zan iya cewa a ra'ayina ni kuma ina bala'in son Nura M Inuwa, domin kowa da ra'ayinsa. Mutane suna son Nura M Inuwa, kai kuma kana son Umar M Sharif, kuma shi ma yana da masoya sosai da sosai. A ra'ayinka cewa a tsakaninsu, ba wai ra'ayinka ba, wane ne yafi wani iya waƙa, waye kuma mai nasibi a cikinsu, kuma waye ka fi ya kake ganin cewa a wannan shekarar da zamu shiga waye da ɗauki award a cikinsu?
Eh to, gaskiya ta nan ɓangaren da ka siya ni, tunda ka ce min waye ya fi iya waƙa kuma ba wai ra'ayina ba, gaskiya dai a wannan ɓangaren Nura M Inuwa ya fi Umar M Sharif iya waƙa, sannan kuma zai iya finsa tarin masoya, saboda shi Nura M Inuwa da zarar ya saki waƙa zaka ji ta a ko'ina, a kowace kafa ta sada zumunta, kuma ana yinta kuma ana yayinta, saboda shi Nura M Inuwa yana da nasibin waƙa kamar yadda ka faɗa.
Duba da irin yanayin da kaga yake fitar da saƙo kuma yake aika saƙo iri daban-daban, kada ka manta fa cewa shi ma fa M Sharif a wannan shekarar da muke ciki ya saki waƙoƙi masu daɗi masu kuma ratsa zuciya, kuma ya aika saƙonni daban-daban iri wanda ya kamata. Kuma a shekarar da ta wuce ma wato ya saki waƙoƙi daban-daban waɗanda suke ratsa zuciya. Baka tunanin cewa zai iya doke Nura M Inuwa a wannan shekarar ya samu award ɗin, ko kuma dai kana tunanin cewa Nura M Inuwa ne zai ci wannan award ɗin?
Kamar dai yadda ka faɗa fa, Nura M Inuwa fa sarki ne, duk da dai shi Umar M Sharif shine gwanina kuma masoyina, amma kuma shi Nura M Inuwa da zarar na san kai ma kana sauraron waƙoƙin fasihin mawaƙin nan wato Nura M Inuwa, kana jin irin darussukan da yake saki a cikin waƙoƙinsa. To shi ne kawai abin da ya sa Nura M Inuwa yake burge ni sosai da sosai kuma nake son sa fiye da Umar M Sharif. Amma kuma shi Umar M Sharif ina son sa sosai saboda jihar mu ɗaya kuma.
Duba da ra'ayin da kaga cewa a lokaci da suka fara waƙa a tare suka fara waƙa, kuma a lokaci guda suke tashi, shi yasa zaka ga cewa kusan lokaci ɗaya suke tafiya har yanzu a wannan matakin. Duba da cewa a shekarar da ta wuce wato fasihin mawaƙin nan wato Nura M Inuwa an mai zanga-zanga, me za ka iya cewa akan cewa menene yasa aka yi wa Nura M Inuwa zanga-zanga? Akan bai saki album ne ba, ko kuma dai akan bai iya waƙa ba?
Eh to, gaskiya ni dai a sanin da na yi, an yi wa Nura M Inuwa zanga-zanga ne a sabida bai saki waƙa ba. Ya yi shekara cir bai saki sabon album ba. Hakan ne yasa ya fusata masoyansa suka tashi tsaye domin su ga ya sako sabuwar waƙarsa ko kuma sabon album. Wannan shine dalilin da yasa suka mai zanga-zanga don ganin ya kawo sabuwar waƙoƙinsa.
To Umar M Sharif dai shi ma dai kada ka manta cewa za a iya yin zanga-zanga domin cewa shi ma fa fasihin mawaƙi ne kuma shahararre, kuma ya kasance fitacce ne, kuma ya kasance ɗaya daga cikin mutane waɗanda ake jin waƙoƙinsu sosai sosai a faɗin Afirka gaba ɗaya, wato ƙasar Hausa. In dai ana jin Hausa a faɗin arewacin Najeriya ko kuma dai faɗin duniya gaba ɗaya, Umar M Sharif ya deka. Kada ka manta cewa fa shi ma shahararren mawaƙi ne, kuma ana fatan cewa a cikin su biyun nan dai wani zai iya ɗaukar award a cikin su tsakanin Umar M Sharif da kuma Nura M Inuwa. Kada ka manta cewa fa yawwa.